Bayan Rahama ta fito daga wanka, ta kalla Khalid yana sallah, yana zayyano ƙira'a daga cikin Alƙur'ani mai girma. Rahama ta samu gefen gado ta zauna, iya tawul ne kawai a jikinta da ta fito daga wanka. Rahama tana ta kallon Khalid har ya idar da sallah. Bai juyo ya kalle ta ba, ya ce, ya kamata ki sa kayanki ko? Saboda na ga ba zafi ake yi ba. Ta ce, ba na buƙatar sa kayan ne. Tun daga bargo a kan gadon, kawai shiga cikin bargo za mu yi. Sai ya ce, a'a, ba buƙatar haka, din ina ganin ni amfani zan yi da wannan bargon na shimfiɗa na kwanta a ƙasa. Rahama ta ce, ni ban iya kwana a ƙasa ba. Ga gado, me zai sa mu kwana a ƙasa? Sai ya ce, dama ni ma ban ce ki kwana a ƙasa ba. Ni ne zan kwanta a ƙasan. Har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna 'Yar Bariki kashi na biyu. Idan wannan ne farkon ka shigowa wannan tashan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki kashi na uku za ka gani. Khalid ya ce, ni zan yi amfani da wannan bargon ne na shimfiɗa a ƙasa sai na kwanta. Rahama ta ce, ban gane me kake nufi ba. Za ka shimfiɗa a ƙasa ka kwanta kuma? To kai da ka ɗauko ni, me kake nufi da ni kenan? Khalid ya ce, Rahama, ba yau na fara ganin ki a inda kuke tsayuwa ba, yau kwana 3 kenan ina wucewa a wannan hanyar ina ganin ki. Farar ɗaya kika sace min zuciya. Rahama ta ce, dakata malam. Ba na son maganar soyayya, an karya min zuciya, na saba jin ƙarairayi daga bakin maza da yawa. To don haka ni sana'a nake yi, kuma akan sana'ata ka zo ka ɗauko ni. Khalid ya juyo, amma har yanzu baya kallon ta, kanshi yana ƙasa. Ya ce, Rahama, ki yarda da ni, sanda nake miki so ne na tsakani da Allah. Wallahi ina so ki kasance da ni har ƙarshen rayuwata. Rahama ta ce, ba na iya zama da namiji har na kwana 3, bare kuma har na kasance da kai har na ƙarshen rayuwa. Iyakaci idan na yi ƙoƙari da namiji mu kwana 2, ya sallame ni na wuce, don haka abin da ya kawo ni shi kawai za mu yi. Khalid ya ce, Rahama ta ce, don Allah ka dakata malam. Da ka ɗauko ni, sanda ka tambaye ni nawa za ka biya ni, na faɗa ma kuɗin da za ka biya ni, kuma da ka kawo ni nan sai ka ga min maganar soyayya? A'a, ni ba soyayya ba ne ya ajiye ni a nan. Da kuma soyayya ne ya ajiye ni a nan, da tun yaushe na yi kuma na yi aure. Kawai ba na son maganar soyayya. Rahama ta ce, idan aka ambaci soyayya zuciyata tana zafi, ji nake tamkar na mutu, na tsani soyayya, ba na son kalmar soyayya. Nan ne Khalid ya ɗago kai ya kalle ta ido cikin ido. Rahama Khalid lokacin da yake kallon Rahama ya ga hawaye na sauka a idonta, ya ce, subhanallahi, ki ko wani tsana kika wa, wani irin tsana kika wa soyayya? Rahama ta ce, kana da mutunci, kana da kima a idona, shi yasa har na saurare ka na biye ka kake wannan maganar, ban ɗauki jakata na wuce ba. Tunda na haɗu da kai kake faranta min, shi yasa na tsaya na saurari abin da kake cewa. Khalid ya ce, wallahi Rahama, da gaske ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina so na yi rayuwa da ke ne har ƙarshen rayuwa. Rahama ta ce, subhanallahi, me za ka yi da 'yar bariki wanda bata san komai ba, illa ta fito kan hanya wani ya ɗauke ta ya je ya kwana da ita ya bata kuɗi, wanda bata da asali, bata san kowanta ba, ita kanta kaɗai ta sani, kawai a ɗauke ta a kwana da ita ta zo ta yi shaye-shaye ta kwanta, shi kaɗai na sani. Kai kuma tunda muka zo nan kake sallah, kake ƙira'a mai daɗi, ni tunda nake ma ban taɓa zuwa islamiyya ba, ban san hanyar islamiyya ba, rayuwata kawai a titi nake yin ta. Don Allah da zan roƙe ka wani alfarma, kawai ka yi abin da ya kawo ka mu wuce gurin, gobe da safe na wuce inda na saba aiki. Khalid ya ce, Rahama, bai kamata ki faɗa haka ba, kowane musulmi ana so ya ɗauki ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Rahama, ke mace ce, kuma duk inda mace take tana da kima, tana da mutunci. Ni na yadda kowane irin hali kike, zan aure ki kuma na zauna da ke. Rahama ta yi murmushi duk daga hawaye a fuskanta, ta ce, kowane namiji fatan shi ya sama ma 'ya'yan shi uwa ta gari, ni ba ta gari ba ce. Don Allah Khalid, kawai mu yi abin da ya kawo mu, mu ƙyale maganar soyayya. Idan na wuce ka manta da ni, ka share ni gaba ɗaya a tunaninka, saboda ni ba zan taɓa zama matarka ba, ko kuma ka yi tunanin za ka zauna da ni har ƙarshen rayuwa, saboda ni 'yar bariki ce, bariki kawai na sani. Khalid ya ce, Rahama, don Allah ki daina kiran kanki da 'yar bariki, kawai ƙaddarar ki ce ta zo a haka. Rahama ta ce, Khalid kenan. Ni ba na so mu ci gaba da wannan surutu, kawai ka zo mu zauna mu yi abin da ya kawo mu. Khalid ya ce, ni kuma ba hakan ya Kawo ni na yi da ke ba, abin da ya kawo ni da ke kawai daman na bayyana miki soyayya. A nan Rahama ta miƙe daga kan gado da take zaune, ta taso ta yo gun Khalid, tana taku ɗaiɗai, daga ita sai tawul. Tana zuwa gun Khalid ta kalle shi ido cikin ido, kawai sai ta zara wannan tawul ɗin da ke jikin gaban Khalid, babu komai a jikinta, tsirara. To, laifin daɗi ƙarewa. Idan wannan littafi nawa na burge ku mai suna ɗan 'yar bariki, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zaran mun saki na uku zai riske ku. Sannan idan wannan littafi nawa na burge ku, ina so a min sharhi a comment section. Na gode.